Mahaifiya wata ce da tun kafin alaƙar ku da ita na farko wahala ce.
Sosai.
Alaƙar ku da ita wahala ce.
Sosai ma kuwa.
Ɗaukan cikin ƙwannafi da wahala ne. Rainon cikin wahala ne. Haihuwar wahala ce.
Wahala.
Rainonka bayan an haife ka wahala ne.
Shi ma wahala ne.
Wahanan kurhan. A haka fa ta rayu don ka rayu. Allah ya zaɓe ta. Ka jibi dai tawalu'u na Nana Maryam. Ka jibi ƙasƙan da kai da sadaukar da duniya na Nana Maryam. Amma sanda ta haifi Annabi Isa sai ta ce law mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma mutuwa ta risken kafin yanzu. Iyaye da yawa lahira suke zuwa su dawo lokacin haifar 'ya'yansu.
Cewa ƙafa ɗaya a duniya, ɗaya ɗaya a lahira.
Duk biyun ni gan nake suna can dawowa suke. To yanzu iyayen da ake wa aiki, an wa mace anesthesia, ba ta san fa inda take, jikinta baya motsa, ba ta responding. A haka fa za a ciro ka, kuma a haka ta zo ta ci gaba da riƙe ka. In ƙaddara ta kore ta daga gidanku, haka za ta yi ta yawo da dakonka a tunaninta da ƙwaƙwalwarta ta ɓata wata rayuwa. Nawa ne waɗanda suka kashe aurensu na biyu da na uku da na huɗu don 'ya'yansu a na farko?
Saboda 'ya'ya ba.
Nawa ce kuma wacce ta zauna a gun da take gani jahannama ne na duniya saboda kai?
Ga ƙunci. Sosai.
Za a ce zauna don 'ya'yanki. Don Allah wacce ta taro wannan stress ɗin, matashi mai albarka, ita ce za ka ganta ta matsa ma, ita ce ta zama maƙiyarka, ita ce bagidajiya. Wato Allah bai iya zaɓe ba da ya baka ita a matsayin uwa.
Na na.
Ita ce bagidajiya, ita ce biyayyarta take maka nauyi. Na zo zan aure ta ce ba zan ba kai. Malamai da yawa suna lissafo wannan wahalhalolin sai su tsaya a kai. Ni kuma abin da nake yawan kallo, wani abu da malamin mu yake yawan gaya mana, ya ce su fa iyaye mujarradin haihuwa kaɗai Allah yake ce a girmama su. Shi yasa a mafi yawan ayoyi da suka ce a bi iyaye, wabil walidaini, mahaifa ake cewa. Ta raine ka a daidai, ta ji kanka ko kai ya ji kanka mahaifinka, ba ruwan Allah da shi. Mujarradin anishkurli wal walidayya, ka gode min, ka gode mahaifanka. Mahaifa mujarradin haihuwar ake faɗa. Amma haka ga kana da bakin wai za ka yi mahaifiyarka wai hukunci, kaza shirme tai, kaza kuskure tai, kaza ba daidai ba ne. Haka samu ƙwarin gwiwa wai da za ka yi abin da zai sa ta yi hawaye, ko ka sa ta ana ganin ta wawuya, ana cewa ke kike ɗaure mai gindi, ana jifanta saboda kai ka zama ɗan kuka. Matasa mu karɓi wannan. Iyayenmu suna bin mu bashin mu faranta musu rai kan su ban mu. Idan mahaifanka suna raye, wallahi wallahi duk yadda za ka yi, ka janye ta a zahiri, ka bayyana mutumin kirkin da za su yi alfahari da kai kafin su bar doron duniyan nan. Idan ba haka ba, ba a ruwa kake ba na mawaƙi, kana wuta.
Subhanallahi. Ta ranar yaushe ne muna hira Bashir. Sai ina ga wane ne haka iyayensa duk suna nan. Sai ce oh, ce to ka riƙe su hannu bibbiyu.
Wallahi wani ya je gurin wani ya je gurin wani malami ya ce da Allah kai mun addu'a, sai ya ce to, ya karɓi ɗan abin sadaka, ya ce mahaifiyarka tana raye?
Kafin mai raba ta raba.
Ya ce eh. Ya ce mahaifinka yana raye? Ya ce eh. Sai ya watso ma kuɗinsa.
Ba.
Da Allah tashi ka bani guri. Ya kore shi wallahi. Ya ce ka koma gurinsu, kai idan ka biyu za ka zo gun makaho ka ce maka jagoranci.
Ka ji fa.
Sai ka je ka kyautata wa mahaifanka. Akwai wanda ya zo fa jihadi, ma'aiki ce koma gurin mahaifansa. Yadda na faɗa a wancan satin, su ne masu kuskure, ɗan gatan kuskure. Wallahi suka ɗora ka a kuskure, in ka bi, in dai ba kuskuren da ya saɓa Allah ba ne, a ƙarshe sai ya zama ma daidai.
Sosai.
Wallahi a ƙarshe sai ya zama ma daidai.
To wani malami shi ma haka da na taɓa ji ya ce in iyayenka suka rasu, to daga lokacin in baka addu'a ka tashi kai. Amma suna raye wallahi haka na taɓa.
Wallahi. Kawai ka kyautata musu. Kawai ka kyautata musu. So da haka wannan ita ce uwa matashi. Wannan baƙin cikin da kake sata, kakka goyi tana kare ka, batta damuwa da kayi laifi. Wallahi tana cikin damuwa da baƙin ciki ne. Kariyar da take baka jini ne da ƙauna.